Rikicin 'yan aware a yammacin Kamaru ya haifar da babbar matsala da ke neman agajin jinƙai ga kimanin mutane miliyan 2. Ƙwararru a fannin aikin agaji sun ce waɗanda rikicin ya tarwatsa na buƙatar matsugunai kuma suna buƙatar kulawa ta musamman ta ɓangaren ƙwaƙwalwa. Wata cibiyar lafiya a babban birnin Kamaru tana taimakawa mutane a wannan fanni, kamar yadda za ku gani a fassarar rahoton Anne Nzouankeu.
Judith Indome mai shekara 51 ta ce 'yan tawaye a yankin kudu maso yammacin Kamaru sun farwa gonarta a 2018, inda suka umarce ta da ta biya su wasu kuɗaɗe. A lokacin da ta ƙi, sai suka yi mata duka, suka kuma ƙona gonar baki ɗaya. Wannan hari dai ya jefa Indome cikin fargaba da rashin bacci.
I'm sick. My farms, when I used to sit.
Ta ce ba ni da lafiya, gonata ita ce wurin da na saba zuwa in zauna. Ina yawan tunanin gonakina, su ne hanyar cin abincina, ko da ba na aiki, gonakina za su ci gaba da samar da abinci. Ba na son sake tuna hakan, amma ta yaya zan daina tunanin? Indome ta yi gudun hijira daga ƙauyenta zuwa babban birnin Yawunde, inda ta samu taimako a cibiyar kula da masu matsalar ƙwaƙwalwa da kuma yawan tunani wacce ake kira Hope and Rehabilitation Group.
Quand vous avez suivi une thérapie, au moins.
Ya ce idan mai irin wannan matsalar ya samu taimako, akalla kashi 80 zuwa 90 na rayuwarsa zai koma daidai, kuma za su iya ci gaba da zama tare da al'umma, sannan za su iya taimakawa mutane. Saboda haka wannan sabon darasi ne ga sabuwar rayuwa. Cibiyar Hope and Rehabilitation ta ce ta taimaka wa akalla waɗanda suka rasa mahallansu irin su Indome har 1,200 tun farkon kafa cibiyar shekaru 4 da suka wuce. Cibiyar tana kuma baiwa 'yan gudun hijira taimakon abinci, tana kuma da shirin fara yin horo na ayyuka idan har ta sami tallafin kuɗi da take buƙata.
We want to organize a session whereby these IDPs will be trained on.
Ya ce muna so mu samar da tsari ta yadda waɗannan 'yan gudun hijira za su samu horo domin koyon dogaro da kai. Za mu horar da su. Ba ma son mu ga 'yan gudun hijira sun zo kawai mu ba su abinci, shi kenan. Muna so mu koya musu abubuwa domin su yi dogaro da kansu. Rikicin da ake yi a yammacin Kamaru dai tsakanin sojoji da 'yan aware na nufin cewa buƙatar irin wannan taimako da ya shafi ƙwaƙwalwa zai rinka ƙaruwa.